Saboda gaskiya ni ina son waƙarsa. Wallahi kowa yayi waƙa a duniyan nan. Duniyan na ranka ta kaf ɗinta, duka mawaƙan da ke cikinta. In dai ba waƙarsa na ji ba, sai in ji kamar wayancan ba su iya ba.
Amma salamu alaikum jama'a. A sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Ka Show, a kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin shirin. Yau ga mu da babban bako, na san mutane da yawa sun san wannan bawan Allah. So a Malam ya AA Bash, muna so ka introduce kanka kaɗan, ba mu ɗan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah wal abdulillah. Sunana Bashir Alhassan Ahmad, wanda aka haifa a jihar Kaduna. Sannan na yi karatuna na primary a Kaduna. Na yi Islamiyya duka a cikin garin Kaduna.
So ya ake kiranka da AA Bash?
Ban gane ba.
Me yasa ake kiranka da AA Bash?
Ni ne na maida shi haka.
Saboda takaita Bashir Ahmad menene?
Saboda takaitawa. Bashir Alhassan Ahmad.
Ahmad Sai ka mai da shi AA Bash.
Sai na maida shi AA Bash.
Saboda takaitawa.
Saboda takaitawa.
Na gane. So a Malam ya AA Bash, kowa ya mutane da yawa suna yawan ganin ka a kafafen sada zumunta, social media.
Gaskiya ne.
So muna so mu san me sana'ar AA Bash.
To, AA Bash sana'arsa haɗa takalma ne. Ina haɗa takalma, ina sayarwa. Sannan kuma ina da shago ma da nake sayar da takalma a ciki.
A nan garin ko kuma Kaduna?
A nan garin Kano.
Ka dawo nan da zama ne ko dai kawai kana ɗan zuwa?
Ni ɗan Kaduna ne, ina dai zama a nan.
Kana ɗan zuwa ciki kwa wannan cirani.
Yawwa, shine magana.
Na gani. So ya alaƙa ka take da Ciyaman Dauda
Sarki.
Kahutu, sarkin
Sarkin waƙar ƙasar Hausa. Mai girma shugaban ƙasar mawaƙa.
To shi.
Alhaji Dauda Adamu Abdullahi. Alhaji Dakta Adamu Abdullahi Kahutu Rarara.
To me Mu'amala ku take da shi?
To Alhaji Dakta, sarkin waƙar ƙasar Hausa, zan iya kiransa kamar uba yake a gurina. Na san in na faɗa haka ban yi kuskure ba, shi kamar uba yake a gurina, sannan kuma uban gidana ne. Shi ne kawai.
So ya aka yi kuka fara, tunda dai ai kai ɗan Kaduna ne, shi kuma a ciyaman ɗan Katsina ne kuma Kano.
Ɗan Kano ne. Kano.
Kai kuma ɗan Kaduna ne zuwo ne.
Yawa,
So ya aka yi kuka fara mu'amala da
To ai ka riga ka san shi ciyaman worldwide ne. Ba wai national ba ne. Duniya ne ranka ta kaf. To dan ka gani da shi ba abun mamaki ba.
Ok. Ya matakin karatun AA Bash yake?
AA Bash ya yi diploma a Kaduna Polytechnic, inda na karanta Food Science and Technology. Shi sa gaba na wasa da abinci.
Na gane.
To daga nan kuma na dawo garin Kano, inda na karanta Statistics a Kano State University of Wudil, wanda yanzu ake kiranta da Aliko Dangote University of Science and Technology.
Ok. To, Malam AA Bash, wanne irin ambition kake so ka kai a rayuwarka?
A rayuwana?
Na san kowa yana da ambition ɗin shi.
To gaskiya a rayuwana ina so in zama ɗan kasuwa sosai. In zama shahararren ɗan kasuwa, haka nake so. Allah ya so ya
Kana da shawar yin siyasa ne ko kuma dai kasuwancin?
Kasuwancin kawai nake so, ba ruwana.
To me yasa duk da dai kana da naka salon a social media, amma salon ka ya zama cewa duk salon da za ka yi ka fiye akan waƙar ciyaman?
Saboda gaskiya ni ina son waƙarsa. Wallahi kowa yayi waƙa a duniyan nan. Duniyan na ranka ta kaf ɗinta, duka mawaƙan da ke cikinta. In dai ba waƙarsa na ji ba, sai in ji kamar wayancan ba su iya ba.
Kana jin daɗin.
Tasa ce take min daɗi ta kaɗai gaskiya.
Kowa yana da labarin ko kuma ya gani da idonsa da ciyaman ya aurar da mutane ɗaiɗaiku a cikin misali Wanda suke rayuwa.
A cikin 'yan uwana. 'Yan uwana, yaransa.
Ka yaransa. So amma me yasa ba mu ga AA Bash shi an yi mishi wannan auren ba? Ba ka son auren ne?
Ko kuma baka da tsayayya ne, ko kuma yaudara ce ta yawa, ko kuma dai me yasa har yanzu ba mu ga auren AA Bash a cikin wannan auren da aka yi ba?
To abin da yasa
Ko kuma ka fi so a yi naka daban kai kaɗai ne?
A ba haka ba ne. Abin da yasa ba a ga auren AA Bash ba, to duk wacce ta fito ta ce ita AA Bash za ta aura, sai ciyaman ya ce bai girma ba, a bari ya mallaki hankalinsa.
A Karka yi mishi ƙarya.
A yana ai zai gani.
Ƙara maimaita.
Duk wacce ta fito ta ce AA Bash take so, sai ciyaman sai ce a'a, a bari ya ƙara girma ya mallaki hankalinsa.
Ke kai baka mallaki hankalin ka, wasu sauran da aka yi musu sun mallaka.
Sun Yawwa, shi yasa aka musu aure.
Ka wannan magana da ka shaida.
Na shaida.
Ya yana faɗar haka. Yana faɗar haka.
Yana faɗar haka.
Muna yawan ganin idan ana ɗan cece kuce irin a social media, irin maganganu akan wasu wanda suke ɗan sukar a ciyaman. Ban fiye ganin ka fito ka yi magana ba. Me yasa ka zaɓa haka?
Irin mutane su fito suna zagin ciyaman.
Dan suka Suka ɗan zage shi, akwai za ga wasu daga cikin
To ni ina da wani abu da na yarda da shi a karan kaina. In dai mutum zai fito ya zage ni, na san kila bai fahimce ni ba ne, ko kuma yana da matsala da ni. Duk wanda zai fito ya zage ni a matsayin yana da matsala da ni, to ni dai na san ban da matsala da shi, to bai kamata in biye masa ba. Idan kuma bai fahimce ni ba ne, wala Allah idan muka zauna tare zai fahimce ni, zai gane yayi kuskuren rashin fahimtar da ya to shi kaga ba amfanin shiga ke.
Na gane. To a Malam AA Bash, a matsayinka na wayansu suna ganin kamar suna ɗan yin ƙorafi, suna kawo ƙorafi, suna cewa akwai suna da ra'ayin su shiga irin group na ciyaman, irin group wanda ake na TikTokers da dai social media.
Na gane.
Wasu suna ganin cewa idan suka tunkare ku da maganar, musamman kana ɗaya daga cikin wani babba daga cikin wannan group ɗin nan, so baka ba su feedback ko kuma irin baka goyon baya. Wannan magana da gaske ne ko kuma ba haka bane?
To gaskiya na san kana ganin videos ɗina. To ina daga cikin wa'inda in dai zan yi video ina ƙoƙari, a misali in zan yi video guda biyar, to zaka iya ganin sababbin fuska a kowanne daga cikin bidiyon nan. In a solo in na jera video biyar, to zaka ga sababbin fuska daban-daban. To idan har muna kawar da kai da su, haka ba zai faru ba. Idan har da ba ma sauraron nasu, to a bidiyoyi na da kuma sauran 'yan uwana ba za ka ke ganin sababbin fuska ba.
To wani shawara za ka ba mutu yara waɗanda suke da sha'awar yin kamar irin abubuwan da kuke a social media, a matsayinka na wanda ka ɗan goge ka ga jiya ka ga yau?
To shawarar da zan ba masu son shigowa wannan harka da muke shine ya zamana cewa duk wanda zai shigo cikinmu ya zamana cewa yana da sana'a da yake yi, kai ya ce ya shigo ne domin ko yana tunanin da wannan tafiyar ita ce.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. To, wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Sana'arsa.
Ita ce sana'ar mu. A bacin mun ɗauke ta gatar mu wannan tafiyar, muna da kuma wani sana'a da muke yi a gefe saboda ba mu san me zai faru gobe ba.
Gaskiya ne. So Malam A Bash, ina da tambaya ko kuma akwai wani zaɓi da nake so ka zaɓen min.
Okay.
A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Tsakanin U7 da Ahmad AK. Cikin su zaɓi mutum ɗaya.
To, me yasa zan zaɓi ɗaya?
Eh mana, normal ne yayi, ana iya yi.
A na zaɓe su gaba ɗaya.
Ka zaɓi mutum ɗaya.
Dukansu na zaɓe su.
Ai yanzu kamar mota ce kake da ita guda biyu, ai ba za ka hau biyun ba, dole ɗaya za ka hau.
Akwai wacce za ka zaɓa ka hau yau, akwai wacce sai gobe za ka hau ta. To a cikin Eh, amma ka zaɓi ɗaya.
Ai ni duk ɗaya ne a guri na. Duk su biyun
Ai yana yi ko shi ciyaman aka yi interview ana ba shi zaɓi a ce ya zaɓa. Zaɓi mutum ɗaya.
To na zaɓi AK.
Ka zaɓi AK? A tambaya ta gaba ko kuma in ce zaɓi na gaba.
Okay.
Tsakanin Alhikima da Aisha Humaira. Cikin suka zaɓi mutum ɗaya.
Akwai ruwan sanyi kaɗan bani sha.
Ka zaɓi mutum ɗaya. Ai.
Da Allah ka canza mun tambayan nan.
Ba sai ka zaɓa ai.
Ka haƙuri ka canza mun wannan tambayar.
Sai ka zaɓa.
Kai. Eh? Dan ƙara tambayar.
Tsakanin Alhikima da Aisha Humaira.
Qadiran wa muridan wa aliman wa hayya. Mu je wannan mu ansa ta a ƙarshe. Mu je ta
Tsakanin Aisha Humaira da Alhikima.
Mu ansa ta a ƙarshe, mu je gaba.
Ok, to tsakanin uwar gida da amarya.
Ban kana uwar gida da amarya ba.
Da Hajiya Sadiya da Aisha Humaira.
Na zaɓi Humaira.
Ok, tsakanin Ciyaman da Aisha Humaira, zaɓi na ƙarshe.
Na zaɓi Ciyaman.
Me za ka zaɓi Ciyaman?
Kamar sauran me yasa baka tambaye ni dalili ba?
Shi ne yasa na tambaye ka ai.
Ita ma za ta fi so in zaɓi mijinta a kai.
Eh, a kawai dai me yasa ka zaɓa?
Shi na gama ita ma ta fi so in zaɓi mijinta kai.
Ok, baka son tambaye ka dalili? Aisha Humaira, Alhikima.
To dawo wanda muke a kai.
To me yasa ka zaɓi da Ciyaman?
Mm?
Eh.
To. Ka san Oga.
Ah, mun gode da tsagayyatar mu.
Masha Allah.
Za mu ci gaba da kawo muku manyan baki a wannan fili namu na Daga Bakin Ka Show. Sai da ya kasa an samu wani tambayoyi, amma dai muna godiya. Sannan kuma kamfanin Bilal Sada Soap sun baka kyautar 20 gig.
Alhamdulillah. To ai da muka san da kamfanin Bilal Sada Soap da kamfanin AA Bashi ne suka ɗau nauyin shirin nan. Yan mana AA Bashi.